الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا. ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
Thank you, sir. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا 18 ga watan Ramadan, hijira 1447, 7 ga watan 3 2026. Za mu tashi aya ta 285 cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Wannan ita ce Amanar Rasulu. Wannan ayoyi guda biyu da suke da wata falala ta musamman, wanda ake karanta su a wasu lokuta na musamman domin samun wata daraja da wata ɗaukaka da wani girma na musamman. Abdullahi ɗan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baƙara da daddare, to sun wadatar da shi a daren, ko ya yi ƙiyamun laili ko bai ƙiyamun laili ba, ko ya yi azkar ko bai azkar ba, iya wannan kawai ka iya karanta ka kwanta, to duk abin da kake buƙata a wannan daren na alheri ka samu. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya ruwaito shi mai lamba ta 5008 da 5009. Haka Imam Muslim ya ruwaito shi mai lamba ta 808 da 256. Haka Abu Dawud ya ruwaito shi mai lamba ta 397. Imam Tirmidhi ma ya ruwaito shi mai lamba ta 2881. Ibn Majah ya ruwaito shi mai lamba ta 1369. Haka Ibn Hibbana, haka Imam Al-Baihaqi, haka Imam Nasa'i fi Sunan Al-Kubra. Wannan hadisi yana nuna mana falalar da ita wannan wato ayoyi guda biyu wanda ake kiransu Amanar Rasulu suke kunsa da shi na wato alheri, cewa in ka karanta ta da daddare kuma ka san me ka karanta, to ainihin ya wadatar da kai daga duk wani abu na sharri da zai same ka, kuma ya wadatar da kai ga dukkan abin da baka yi ba a daren nan sakamakon karanta wannan aya guda biyu. Haka ya zo hadisin Abi Dhar wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma An-Nasa'i fil Kubra da Imam Tabarani da Imam Al-Baihaqi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani ƙarshen Suratul Baqara wanda yana ƙarƙashin wata taska a ƙarƙashin al'arshi, wanda ba a ba wa wani annabi irin wannan Amanar Rasulun ba, ba wani annabi da aka bashi wannan sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu ji waɗannan manyan addu'o'i guda bakwai da suke ƙunshi a cikin wannan, wato da kuma roƙon da aka wa Allah ɗin guda bakwai, wanda in dai Allah ya amshi wannan roƙon naka bakwai, to ka gama samun arzikin duniya, ka gama samun arzikin lahira. Sannan kuma ya zo hadisin Huzaifa, shi ma wanda ya zo a cikin Sunanul Kubra da cikin Musnad, Ibn Khuzaimah ya rawaito shi da Tayalisi da Bazzar, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. An sanya ƙasa ta zamo mana masallaci, ko ina sai kai sallah in ta kama. Sannan kuma an sanya mana ƙasa ta zamo mai tsarki, za mu iya yin taimama da ita. Sannan an sanya sahunmu ya zamo irin sahun mala'iku. Sannan an bani wasu ayoyi da suke ƙarshen Suratul Baƙara wanda suna ƙarƙashin taska na al'arshi. Ba a ba wani annabi da ya gabace ni ba, ko ba za a ba wani wata falala kamar wannan ba a bayana. Haka ne ya zo hadisin An-Nu'man bin Bashir ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya rubuta wani littafi kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 2000, sai ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu wanda suke ƙarshen Suratul Baqara. Ba a karanta su a cikin wani gida so uku da daddare shaiɗan ya kusanci gidan. Duk gidan da ake karanta Amanar Rasulu, to shaiɗan ba zai iya zuwa gidan ba, balle kuma a ce a karanta Suratul Baqara ɗin gaba ɗaya, wanda ya zo hadisin Muslim, duk gidan da aka karanta Suratul Baqara shaiɗan yakan tattara komatsansa da iyalansa da jikokinsa Da tattaɓa kunnensa ya san da dare masa. Haka ne ya zo hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wato ga Jibril ya zo, sai aka ji wani ruƙuƙi a sama, wurin ƙaƙaƙaƙaɗin nan kamar ana buɗe ƙofa. Sai Jibril ya ɗaga kansa zuwa sama, sai yake cewa wannan ƙofa da kake ji ana buɗewa ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Sai kuma gashi wani mala'ika ya sauko, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ka yi bishara da samun wani haske guda biyu wanda aka baka su ba a ba wani annabi ba gabaninka. Ita ce Fatihatul Kitab da kuma ƙarshen Suratul Baqara. Babu wanda zai karanta wato wani abu ya roƙi Allah a cikin wannan Amanar Rasulu face Allah ya biya masa waɗannan buƙatun. Haka nan daga Ali bin Abi Talib yana cewa ba na sanin akwai wani mutum da ya fahimci musulunci ya zo ya kwanta bacci bai karanta Amanar Rasulu ba. In ka san irin alheri da tsari da kariya da kake samu daga shaidanu da iblisai da masu makaru da masu jifa da mayu da masu sammu, in ka san irin kariyar da kake samu, to ba yadda za ka yi ka karanta ka kwanta bacci ba tare da ka karanta wato Amanar Rasulu ba. Shi yasa za mu ga da tsofaffi ake turowa suke bi gida-gida suke koyar da mata Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu da Fatiha. Haka na daga hadisin Uqbatu bin Amir yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karanta waɗannan ayoyi guda biyu da suke ƙarshen Suratul Baqara, domin Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar fifita shi da fifiko wajen saukan masa da ita wannan wato ainihin wato ayoyi guda biyu. Wannan shine a taƙaice falala na ita wato waɗannan ayoyi guda biyu da kuma abin da suka ƙunsa na saƙonni da suke nuna mana farin ciki da jin daɗi da kuma godiya ga Allah bisa wannan wato falala da Allah ya mana kasancewa mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suka samu wannan daraja. Allah ta'ala ce amanar rasulu, manzo ya yi imani, bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar zuwa gare shi, min rabbihi, daga wajen Allah mahaliccinsa, wal mu'minun, haka dukkan muminai ma sun yi imani kamar yadda manzo ya yi imani da abin da aka saukar masa, to muminai ma sun yi imani.
Na'am.
Kullun, kowanne daga cikinsu, amana billahi, ya yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah. Wannan rukunan imani kenan guda huɗu daga ciki. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta tsakanin ɗaya daga manzannin Allah. Mu yadda da wani, mu ƙi yadda da wani, ko mu karɓi wani, mu ƙi karɓar wani, ko mu imani da wani, mu kafircewa wani. Dukkan mu musulmi mun yi imani da dukkanin manzannin Allah gabaki ɗayansu. Wa qalu, suka ce sami'ina, mun saurari saƙonka Allah, mun ji, wa ata'ana, kuma mun bi, mun ji mun bi, mun ji mun gamsu, mun yadda za mu biyayya. Gufranaka, muna neman gafararka, rabbana, ya kai Allah mahaliccinmu, wa ilaikal masiru, makoma tana gare ka a duniya, kai ake karɓar hukunce hukuncenka, a lahira kuma kai za ka yi hukunci tsakanin bayi. Wannan ɓangare na wannan wato Amanar Rasulu, za mu ga wato ya ƙunshi rukunan imani. Shi yasa ma aka buɗe ta da amana, amanar rasulu, manzo ya yi imani. Ashe farkon wanda ya fara karɓar musulunci, wanda ya riƙe musulunci, wanda ya aika saƙon musulunci, wanda ya koyar da musulunci, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga gurinsa kowa ya koyi musulunci, daga hannunsa kowa ya karɓi musulunci. Shi yasa Allah ta'ala ce amanar rasulu. Al-iman, shi imani mun yi bayaninsa a baya, ma'anarsa lugatan wastilahan. Amma abin da malamai suke cewa imani shine al-iqraru al-mustalzimu lil-iz'an wal qabul. Abinda imani yake nufi al-iqrar, mutum ya amince, ya amsa, ya yadda, ya amince, ya karɓa. Karɓar da za ta sa kuma ya karɓa da zuciya, karɓa da fili. Zuciyarsa ta karɓi saƙo, Bakinsa ya karɓi saƙo, sannan kuma gabansa su karɓi saƙo. Idan ɗaya daga cikin wannan bai karɓa ba, akwai matsala. A ce ka yi imani da baki amma baka yi imani da zuci ba, ko ka yi imani da zuci amma baka yi imani da baki ba, ko kuma ka yi imani da zuci da baki amma ko baka aikata imani da gabanka. Dole imani sai ya samu qaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa atiqadun fil jinani. Sai mutum ya kudire a ransa, sai ya faɗa da bakinsa, sai ya aikata da gabansa, sannan imani ya samu mazaunin imani guda uku ne. Imani shi yasa kaga da Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi lissafa mana wato imani, ya faɗa mana tusansa guda shida, ya kuma gaya mana rassansa guda 70 da ‘yan kai. A cikin 70 da ‘yan kan nan, wani zaka ga faɗa ce ta baki, wani ƙudire ne na zuci, wani kuma aikatawa ne. Yasa ce al'imanu bid'un bid'un wa saba'una shu'ba. Sai ce a alaha qawlu la ilaha illallah. Kun ga shi abin da ake faɗa da baki, qawlu la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul adha an tariq. Ƙoli ƙoli shine la ilaha illallah. Mafi darajan abin da za a yi a imani shine faɗan la ilaha illallah, da aiki da la ilaha, da fahimtar la ilaha illallah, da ɗabbaka la ilaha illallah, da kira zuwa ga la ilaha illallah. Sannan kuma sai imadatul aza an tariq, mafi kankanta kaga abin da zai cuci jama'a ka ɗauke shi da kan hanya. Wannan ma yana cikin imani. Mai imani ai ba zai wuce kwalba, ko ya wuce tsinke, ko ya wuce dutse, ko ya wuce itace, ko katako, ko ƙarfe akan hanya ya wuce ya bar shi ba. Ya san tun da shi Allah ya sa ya gani bai taka ba, to zai tunanin wani zai iya takawa, ko da motarsa, ko da babur ɗinsa, ko da kekensa, ko da ƙafarsa, zai iya jima wani rauni, ko zai iya lalata wani taya. To imaninsa ya wajabta masa, imaninsa yana nuni cewa in ka ga abin da zai cuci mutane akan hanya ka ɗauke, in ka ga rami ka cike, in ka ga tudu ka kankare, in ka ga wani ƙarfe ko wani abu ya ko itace ko wani abu akan hanya, sai ka kasunkuya ka ɗauke shi ka kau da shi, ko wani ƙaton dutse akan hanya, ko wata kwalba ko ƙusa, sai ka sunkuya ka ɗauke. Wannan yana nuna kai mai imani ne. Akwai ra'atun rajula ya taƙallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce na ga wani mutum a cikin aljanna yana kai komo a cikin aljanna. Saboda me? Fi shajarati, wata bishi akan hanya, tu'zin nas, mutane suna bugewa, suna cin karo, suna tuntube, sai ya cire ta. Saboda wannan Allah ya bashi aljanna, yana shiga inda duk ya ga dama. Shi yasa wani malami ya ce in kana so ka yi rayuwa mai kyau a addini kuma ka gama da lafiya duniya a addini, to ka riƙe abu biyu kacal. Shine la tastasgiril hasanata wa in qallat,
Na'am.
wala tahtaqir al ma'siyata wa in daqqat. In ka riƙe abu biyun nan, to za ka yi rayuwa cikin aminci, cikin daraja, cikin kima, ka mutu da gaskiyarka da imaninka, kuma ka je Allah ta'ala ya maka hisabi mai kyau. Shine kada ka ga ƙanƙantan aikin alheri, kada ka ga ƙanƙantan aikin alheri, komai ƙanƙantansa, ta yi wa wannan ɗan ƙanƙanin ya zama dalilin shiga ka aljanna. La ta haƙiranna minal ma'ruf shay'an. Wani abin da zaka gani kana ta wasu ibadu manya-manya, ashe ba su ne dalilin su ne zaka shiga aljanna ba. Ko wani abu ɗan ƙanƙani da kare na aikin kirki ne zo a gabanka, to kakka ce ai wannan aikin alherin ya mun kaɗan. Aikin alheri baya kaɗan, komai ƙanƙantan sayi ta yawa zama shine dalilin tsiranka. Kaga yanzu ga wani ba a faɗi sallarsa ba, ba a faɗi azuminsa ba, ba a faɗi zakkarsa ba, an san duk yana waɗannan, amma sai aka ce fi shajaratin qata'aha ala zahari tariq, ya shiga aljanna ne saboda ya ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya. Ga wata bagi karuwa wacce take a cikin Banu Isra'ila, ta shayar da kare, ta zo rijiya tana jin kishirwa, ta tarar babu guga, sai ainihin wato ta shiga rijiya ta ɗebo ruwa ta sha, za ta tafi, sai ta ga wani kare shi ma yana haushi yana buƙatar ruwa, sai ta koma rijiya ta ɗebo wa karen ruwan ta bashi. Fa shakarallahu laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce mata na gode miki kuma na miki gafara. Ta yiwa ta ce to ai wannan kare ne, me wani kare kuma zaka wani shayar da kare? Ashe samun gafararta daga duk karuwancin da ta yi, a hadisin ba a ce ta musulunta ba, duk sharaɗin karɓar addu'a ba wanda ta cika.
Wani ka ci halal ko ka ci haram ko ka duk ba wani, kawai Allah ne ya mata gafara kawai. Tausayinta kawai da ta nuna wa kare. Kai kaga ba daga cikin sharaɗin karɓa addu'a kai ka zama kana cin halal kana ka to ita duk ba wannan sharaɗin fa, amma fa shakara Allahu laha fa gafara laha. Saboda wani abin da zaka rena sai ya zama dalilin tsiranka a gaban Allah ranar alkiyama. Shi sa kakka rena minal ma'ruf shay'an. Haka nan kakkar ka rena laifi, ka ce ai laifin da nake yan ƙanana ne. Wani laifin ɗan ƙanƙani da ka rena sai ya zama dalilin shiga ka wuta. Ko ga wata mata ta ɗaura kare kyanwa, ya zama dalilin shiga ta wuta. Ta azabtar da ita, ta hana ta abinci, ta ƙi ta kwance ta, ta je ta ci ƙwari, bata kuma ba ta abinci ba har ta mutu. Ga wani kuma ya faɗi wata kalma da bai ba ta kulawa ba, saboda wannan kalmar da ya faɗa ta saɓo ce, ta taɓargaza ce, sakin baki yayi, ka toɓara yayi, ɓarna yayi. Sakamakon kalmar sai da ya shekara 70 yana shawagi bai dire a tsakiyar jahannama ba saboda wannan kalmar. Walaƙad ƙalu kalimatal kufri wa kafaru wa lu'inu bima qalu. Wata magana kai an tsine maka saboda ka faɗa, ka kafirta saboda ka faɗa. Ashe faɗa ba kowace faɗa ake faɗa ba, faɗa sai ta zama maka illa babba a cikin imaninka da rayuwarka. Sai ka wata magana da baki shi ke yanka wuya, harshenka alƙalinka. Bisa haka kun ga ashe wannan ƙa'idan guda biyu, kakkare na aikin kirki saboda ƙanƙantansa, ka kuma kare na saɓo saboda ƙanƙantansa. Ka ce ai ƙanƙantan saɓo ne bari na yi, ko kuma ƙanƙantan aikin lada ne ba sai na yi ba. Kana ta neman manya-manyan, ashe sai ka ga a cikin ƙananan Allah zai maka gafara. Wancan kuma kana kare na saɓo, kana ta yin sa, ashe taruwa yake yi sai ya zama dalilin halakarka. So da in ka zauna akan wannan, ba ka rena aikin lada komai ƙanƙantansa ka samu damar yi za ka yi, ko ba ka rena saɓo komai ƙanƙantansa za ka guje masa. In kana guje wa saɓo komai ƙanƙantansa, kana aikata lada komai ƙanƙantansa, to ka ɗore wa kanka wato dama da za ta sa Allah ya maka gafara, saboda ganin girman Allah da kake cewa shi ya hana abin nan, don haka bari na bari, shi ya sa ai abin nan bari na yi. Haka wannan ƙa'idodin guda biyu mutum ya riƙe su, zai samu wato rayuwa mai kyau cikin bauta Allah da kuma gamawa da duniya lafiya. Sai Allah ta'ala ya ce to amanar rasulu, manzo ya yi imani. Tunda aka ce ar-rasul, al ɗin nan ya nuna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake magana. Ar-rasul daga risala ne, risala wanda aka aiko. Manzo, an ce manzo wanda aka aiko da saƙo. To shi kuma aikowa da saƙo yana buƙatar sharaɗi guda huɗu kafin saƙon ya tabbata. Sai an samu al-mursil, mai aiken. Sai an samu al-mursal, wanda aka aiko. Sai an samu ar-risala, abinda aka aiko ne, ko al-mursalu bihi. Sai kuma an samu al-mursalu ilaihim, al-mursal ilaihim, al-mursalu bihi, al-mursil, al-mursal. Daga arsala yursilu irsal, mursil, mursal. Mursil mai aikowa, mursal wanda aka aiko, risala abin da aka aiko, al-mursal ilaihim waɗanda aka ba a kawo saƙon. Zaka in wance wane ne ya aiko shi, sai mu ce Allah subhanahu wata'ala. Wa aka aiko mana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da me aka aiko shi?
Islam.
Da musulunci. Musulunci akan me aka gina shi? Alkitabu was sunna. Zuwa gawa? Zuwa ga mutane da aljanu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Zuwa mana yanki duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. To saboda haka mun yi imani da Allah da ya aiko, mun yi imani da manzon Allah da ya kawo, mun yi imani da abin da manzon Allah ya kawo, kuma abin da ya kawo din ya ƙunshi al-akhbar wal ahkam. To shi yasa imani shine al-qabul lil akbar wal iz'an lil ahkam. Shine karɓar dukkan wani labari da manzon Allah ya kawo, tasdiquhu fima akhbar. Tasdiquhu fima akhbara. Duk abin da manzon Allah ba da labari, ka samu tabbas ko ka samu zato mai ƙarfi ko ka samu tabbas, to akan wannan zaka iya karɓa. Akwai tabbas, akwai zato mai ƙarfi. Mafi yawan abubuwan da ake a duniya ana gina su ne akan zato mai ƙarfi, ko yaƙini ko zato mai ƙarfi, zato mai rinjaye, zato mai ƙarfi. Ko Saboda haka sai a karɓi wannan saƙon. Sai Allah ta'ala ya ce bima unzila ilaihi, da abin da aka sauka zuwa gare shi shine alqur'ani. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Haga ya ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun.
minkum
Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. To kaga wannan shine saƙon. Saƙon shine wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Al hikma, al Imam Shafi'i ya ce shine karantawar manzon Allah na yadda ake aiki da Qur'ani. Ya koya maka Qur'ani kuma ya fassara maka yadda za ka yi Qur'anin a aikace. Ta ce kana khuluquhul Qur'an, shi ɗabi'arsa gaba ɗaya alƙur'ani ce. Abinda Qur'ani ya ce a yi, to shi yake aikatawa. Da haka in ka bi halinsa, ka bi ɗabi'arsa, ka bi maganganunsa, ka bi aikinsa, to ka bi alƙur'ani. Shine Allah ta'ala ya ce bima unzila, ya ce unzila, an saukar. Ashe Qur'ani saukar da shi akai. Shi sa an tashi ta'arifin Qur'ani ake cewa me? Kalamullah almunazzal. Alqur'anu huwa kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi lafzihi wa ma'anahu almanqulu ilaina tawaturan almaktub fil masahib min awwali suratul Fatiha ila akhiri suratul Nas. Alqur'ani kalamullah, maganar Allah ne, almunazzal, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Saboda haka saukarwa ce. Tunda an saukarwa ne, akwai wanda ya sauki kenan. In an ce saukowa kenan daga sama yake ko? Tunda saukowa aka ce anzala, nazzala, wata ran ya ce unzila ko ya ce nuzila. Nuzila an yi tashdidi, ko anzala ya saukar, ko nuzila. Abin da ya sauka kaɗan kaɗan sai a ce nazzala, abin da ya sauka gaba ɗaya sai a ce nazala. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. To saukan Qur'ani ya sauka sauka iri biyu. Akwai sauka, ko ma a ce kashi uku. Akwai sauka daga Allah ta'ala zuwa Lauhul Mahfuz. Akwai daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, Baitul Izza. Akwai daga duniya kuma zuwa, daga Baitul Izza zuwa duniya. Hawa uku kenan. Daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, daga saman duniya kuma zuwa duniya. To saukar ta gaba ɗaya ita ce ta sauka a jikin Lauhul Mahfuz. Gaba ɗaya Qur'ani yana na a rubuce a jikin Lauhul Mahfuz. Daga Lauhul Mahfuz kuma aka kwafo shi gaba ɗaya aka sauke shi a saman duniya. To daga saman duniya kuma aka dinga saukar da shi kaɗan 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 har tsawon shekara 23. Dama Allah ta'ala ya sanya lokacin da komai zai sauka. Wannan aya za ta sauka, wani ya sauka ibtida'i, wani sababi. Ibtida'i kawai a saukar da ayar, sababi kuma sai wani sababin ya faru. Dama an tanadi ayar, an san sababin zai faru. Sababin na faruwa sai ayar ta sauka. So da aka shi yasa aka ɗauki tsawon shekara 23 ana saukar da Alƙur'ani, wato mai girma, ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce kuma min rabbihi. Kenan kaga Qur'ani ba daga wani yake ba, daga Allah ta'ala yake. Kuma aka ce min rabbihi, daga Allah mahaliccinsa. Aka jingina Qur'anin zuwa ga mai shi. Unzila ilaihi min rabbihi. Kenan Qur'ani daga Allah ta'ala yake, maganar Allah ne, daga Allah ta'ala yake. Kuma sai aka jingina shi ga rububiya, ba ce min ilahihi ba, Sai aka ce min rabbihi, saboda kalimatu rabb tana nufin al-khaliq, al-malik, al-mudabbir, mai halitta, mai mallaka halitta, mai gudanar da halitta. To idan aka raba shi ga kowa da kowa, shi ake kira rububiyya amma. Kama a ce alhamdu lillahi rabbil alamin. Rabbil alamin, kaga an jingina shi ga kowa da kowa. Al'alam kullu ma wallah, duk abin da ba Allah ba shi ake kira alam, ko a sama yake, ko a ƙasa yake, ko a fili yake, ko a ɓoye yake, ko ana ganinsa ko ba a gani, ko babba ne ko ƙarami ne, shi ake kira alam. Kowace halitta sunanta alam. To sai aka jingina wannan rububiya ce amma li jami'il khalq. Akwai rububiya khassa kuma ga wasu keɓantattun bayi, kamar wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wannan rububiya ce khassa, an jingina wasu mutane na musamman, aka ce waɗannan bayin Allah ne, tare da cewa kowa ma za a iya kiransa bawan Allah, amma akwai kuma bayin Allah keɓantattu daga cikin bayin Allah ɗin. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Wannan shine kowa bawa ne, kowace halitta zaka iya kiranta bawa, amma kuma an zo keɓantattu sai a ce ibadur Rahman, bayin Allah nagartattu. A cikin bayin Allah akwai wasu bayin kuma nagartattu. Sai kuma a zo a cikin nagartattun a sake zaɓen nagartattu, shine khassatul khassa, a sake keɓance wasu, kamar yadda Allah ta'ala za mu ga yana yawan siffanta annabawansa da kalman abd, musamman shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za ga Allah ta'ala yana yawan ce masa abdu, Abdullahi, bawan Allah, bawan Allah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, tabaraka nazzala al-furqana ala abdihi, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, alaysa Allahu bikafin abdahu, fa auha ila abdihi ma auha, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. To haka da sauran annabawa, wa zukur ibadana Ibrahima wa Ishaq, wa zukur abdana innahu ni'mal abd innahu awwab. Allah yana yawan wa zukur ibadana, abduna, ibaduna. Allah yana jingina annabawa zuwa ga cewa bayinmu, bayinmu, bayinmu. In huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alna hudan li bani Isra'ila, yadda ya siffanta Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Kenan mafi mukami mafi daraja da za a ce wa mutum a ce kai bawan Allah ne, ba wata mukami da ya kai a ce maka kai bawan, to kai ba bawan Allah ba ne. Amma bawan Allah a keɓance ka da cewa kai ɗin mai bauta ga Allah ne yadda Allah yake so, wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Shi sa Allah yake siffanta annabawa da manzanni da wannan suna na abd, saboda karɓar wannan sako daga Allah. To shi yasa Allah ce min rabbihi. Kaga wannan jinginawar ta musamman ce, keɓantacciya keɓantacciya ce, wata kulawa ce ta musamman, wani sako ne na musamman daga mai abin zuwa ga wanda aka ba abin. Wal mu'minun, to an ce mu'minai sun yi imani, to ai kuma dama sun yi imanin, an kira su mu'minai, ko me yasa aka ce sun yi imani? Saboda ƙara tabbatuwa akan imanin. Kamar ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku masu imani ku yi imani. In an ce mai imani ya imani, me ake nufi? Ya ƙara tabbata a cikin imanin, ya ƙara riƙe imani, ya ƙara shiga, ya ƙara kutsawa, ya ƙara yin nutso a cikin imani. Kamar yadda kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim, shiryar da mu tafarki madaidaici. Ko kana kai a shiryar da kai, in ka karkace a shiryar da kai, in baka kai a shiryar da kai, a dawwamar da kai, haka mutu a kai. Shine roƙon da kake wa Allah. Kaka ce to ai mu musulmi ne, ya ko muke roƙon shirya kullum a cikin Fatiha? Mu ce eh, to ai shirya kana da tabbas ma ka shiryin, in ka shirin kana da tabbas zaka shirya ta yi daidai, in kana tabbas daidai ne zaka rayu a kai, kana da tabbas zaka mutu a kai, ba za a ƙwace shari'a a ƙarshe ba, ka canza ra'ayi ko ka canza addini ko ka canza matafiya. To shi yasa roƙon Allah in kana kai tabbatar da kai, in baka kai ya ɗora ka, in kana karkace ya miƙar da kai. Shine ma'anan ai ta roƙon shari'a daga Allah. To shi yasa ya ce muminai ma sun yi imani da abin da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min rabbihi, daga mahaliccinsa. Shi yasa atafin wal mu'minuna akan ar-rasulu ne. Shi yasa da aka sai a ce amanar rasulu wal mu'minuna, manzon Allah ya yi imani da mu'minai. Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna amana bima unzila ilayhi min rabbihi. Mu'minai ma sun yadda, sun gamsu, sun amince, sun karɓa, sun kudire, sun aikata, sun yarda, sun faɗa da bakin su cewa sun yarda da abin da aka sauka wa manzo Allah. To ba a faɗi me aka saukan masa ba, sai aka fara tafsili.
Tunda kawai unzila ilai min rabbi, ba ce da kaza da kaza da kaza da kaza ba. To sai Allah ta'ala ya fara fasa mana imanin, abinda imani ya kunsa. Sai ce kullun kullun, dukkaninsu, amana billahi, kowannen su yayi imani da Allah. To imani da Allah yana da bangarori guda huɗu ne: al-imanu bi wujudihi, al-imanu bi rububiyyatihi, al-imanu bi uluhiyyatihi, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Imani da Allah yana da ɓangare guda huɗu. Na farko ma, ka yadda akwai Allah. Ko afillahi shakkun, wa ke shakka samuwa Allah? Saboda haka na farko al-imanu bi wujudillah. To abubuwan da yake tabbatar da samuwa Allah abubuwa guda huɗu ne. Akwai al'aqalu, akwai alhissu, akwai annasu, akwai alwaƙe. Al'aqalu, hankalinka yana nuna maka wasu abubuwa da dole ka yadda akwai Allah, sai dan hankalin ya taɓu. Saboda a hankali, a hankalce, ko ba a ja maka aya an ja maka nasi ba, shi yasa ake son ka san dalili na hankali da Allah yake kawo Alƙur'ani wajen mukhataba da waɗanda ba su yadda ma ka ja musu aya ko hadisi ba. Akwai in ka samu wani kafir kafir ɗin, ba ma sai ka ja masa aya ba, da hankali zaka ka da shi. A hankalce, samuwa abu da rasar da abu baya yiwa babu ta samar da akwai, kuma baya yiwa abu ya samar da kansa. A hankalinka, duk mai hankali zai ce yes ko babu ba ta samar da akwai, sannan kuma abu baya samar da kansa. In gana son a gwada ma, sai a gwada ma. Yanzu a hankalinka ka yadda wannan kofin shi ya samar da kofi? Kofin a kan kansa shi ya samar da kansa da kansa ya zama kofi? Kaga duk mai hankali zai ce a'a. To shikenan, babu za ta samar da kofi? Ita kanta babu ce fa, babu ita, to sai ta samar da kofi? To shi sa Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Wannan shine hujja ta hankali. Am khuliqu min ghairi shay'in, an yi su ne daga babu? Balle ka ce kai ai baka da Allah, baka da mahalicci, ba da ka ba wanda zai baka doka, ba wanda zai hana ka. To ka an yi ka ne daga babu? Ka gaya mana abin da aka yi daga babu wanda kai ka zama ɗaya daga ciki. Am humul khaliquna, ko su suka yi kansu, su suka halicci kansu? Su da abu baya halitta kansa, kuma babu ba ta yin sa. Da haka dole hankali ya nuna wannan duniyar da abin da ta kunsa, da sama da abin da ta kunsa, akwai wanda ya su, kuma akan tsari, kuma akan sifa, akan launi, akan tsarin. Wani na juyawa, wani na murginawa, wani na gangarawa, wani na tashi, wani a sama da ƙasa, wani a saman, wani a ƙasa, wani a ruwa, wani a tudu, wani a ruwa kaɗai, wani a tudu kaɗai. Wani in ya shiga ruwa ya mutu, wani in ya hau tudu ya mutu, wani ya shiga ruwan, wani ya hau tudun, wani ana ci, wani ba a ci, wani mai rai, wani mara rai, wani a ƙasa, wani a sama, wani ana gani, wani ba a gani, wani mai amfani, wani mai cutarwa. Duka waɗannan halittun ka ce su suka yi kansu. Yanzu kai, sauro shi ya kansa a haka, ƙuda shi ya kansa a haka, ƙudan zuma, ƙudan tsando, ƙudan maƙyaltu da mai. Ha, akwai ƙudan da yana tafiya yana haska fitila. A ina ya samo caji? Da wani batir ya caji kuma yana tafiya yana haska fitila? Wani mai ya sha? Gas ya sha ko kananzir ko fetur ko kuma sola yake amfani da ita? Amma me yasa yana da rai yana da fitila? Me yasa wani ƙudan zai sha abu sai ya zama mai zaƙi? Lokacin da ya sha shi ba mai zaƙi ba ne, amma in ya shiga cikinsa, a ina ya samo kayan zaƙin da ya haɗa abin a cikinsa? Yana ƙudan kuma ya samar da zaƙi, kuma abin da ya sha wani mai ɗaci ne, wani mai bauri ne, wani mai tsami ne, wani mai yami ne, wani mai salam ne, amma kuma sai ya juye a cikinsa ya koma zuma. Ina samo sukarin da yawa na haɗa haɗa? Wani ƙudan ya cije ka, guba gare shi, shi gubar da jikinsa ya cije ka kuma ya sa maka guba. Wani ma in ya cije ka sai ka makance kamar ƙudan tsando da makamantansu. To dai ina waɗannan tsarin suke? Wani mai kafa huɗu, wani mai kafa biyu. Ka dubi kanka ma ka ga tun daga cikin ƙwaƙwalwar kanka zane da tsare-tsaren da aka yi, kai ka san gwani ne wannan. Ka duba kwakwalwar ka dai ka ga wayarin da aka yi a ciki, da ita kanta kanta kwakwalwar, da abubuwan da aka karkasa ta, nan ya riƙe kaza, nan ya haddace kaza. Sai ka duk abubuwan da kake ajewa cikin taskarka ta ajiya wanda baka mantawa. Ga kunnenka na ji, ga idonka na gani, ga bakinka na magana, ga harshenka, ga haƙoranka. Na'am, Cikin cikinka ga zuciya, ga hanta, ga saifa, ga huhu, ga koda, ga kayan ciki, ga saifa, kowane yana aikinsa. Ga ƙashi, cikin ƙashi ga ɓargo, an lulluɓe ƙashi da zuciya da jijiya, an lulluɓe jijiya da nama, an rufe nama da fata, kuma an tsoro da gashi a sama. Ko ba ko ina ne yake gashi a jikinka ba, ko ina ne baya gashi a jikinka ba. Baka aiki da fetur, baka aiki da mai, baka aiki da gas, baka aiki da sola, ba a maka sitatin da safe, amma da ka farka ka miƙe sai ka ci gaba da tafiya. Waye maka wannan tsarin? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Saboda haka dalilin hankali yana nuna maka akwai wanda yaka, wanda yakan nan kuma shine Allah. Wannan dalil aqali kenan, dalili na hankali. Akwai dalili kuma na hissu, abinda muke gani yau da gobe. Wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya zo, wani ya zauna, wani ya kaza, ga kaloli daban-daban, ga launi daban-daban, ga kala daban-daban. A'a, gashi an yi aure shikenan sai a samu abin da sai a samu ɗa, sai ya zo shi ma sai ya hau, sai ya mutu, sai wani ya zo, sai kaza. Wannan canje-canjen da bambancin launuka, da bambancin kaloli, da bambancin halitta. Mutum biliyan 8 ke tafiya a duniya, amma babu ko ɗaya iri ɗaya. Mu biliyan 8 ɗin nan babu iri ɗaya. Kowa shi kaɗai yake, halinsa daban, ɗabi'arsa daban, arzikinsa daban, makomarsa daban, rayuwarsa daban. Ba wani wanda aka yi su da wannan da wannan a rubuta musu littafi ɗaya. Wa umira bi katibi rizqi wa ajali wa shiqin aw sa'id. Kowa shigo da littafinsa. Duk irin kamar da kuka kai da mutum, sai wani abu ya bambanta ku.
Dole.
Hassan da Husaini, Hassana da Husaina, amma sai kaga dole sai kaga bambanci, ko a hali, ko a ɗabi'a, ko a rayuwa, ko a fushi, ko a faɗa, ko a sai kaga wani bambanci dole. Haka ake, biliyoyi sun wuce, biliyoyi suna tafe, biliyoyi suna rayuwa. Haka ake ta tafiya, kuma ana haihuwa wasu, wasu na tafiya. Ka ce duk wannan ba tsari, baka san lokacin da ka shigo ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. To sannan tajriba da ilimi ya tabbatar da cewa akwai wanda ya halitta, saboda har yanzu ba mu ga wanda ya kuma yi ba. Duk wannan shige-shigen da ficen da ake yi, da yardar da kin yardar da waye, har yanzu ba wanda ya mutum. Ko ilimi ya kai a yi mutum? Tun nan za a yi mutum, ba wani abu za a ɗauka a yi mutum ba, yinsa za a yi daga babu. In an ɗauko manin wane da manin wance, an haɗa da ƙwan wane da ƙwan wane, to wannan ai ƙwayayen naku ne? Shi ne wannan haɗi haɗi ne, haɗe haɗe ne, haɗe haɗen abin da baka yi ba ne. Saboda haka abin ba kuma nassosi dama su suna nan na Alƙur'ani da hadisi da dukkan annabawa 124,000, abin da ya kasu duniya kenan. Zo su ce mutane akwai Allah, akwai abin da Allah yake so, akwai kuma hisabin da Allah zai muku a lahira. Na ce aikin annabawa 124,000 da manzanni 313 da 25 da Ƙur'ani ya faɗa, da manyan annabawa guda biyar da aka ba da labarinsu: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk aikinsu kenan guda ɗaya, shine su karantar da mutane waye Allah, su karantar da mutane me Allah yake so a yi, me yake so a bari, sannan su karantar da mutane an je lahira wani sakamako za a karɓa ga wanda suka yi, wani sakamako za a karɓa ga wanda ba su yi ba, shine wuta da aljanna. Shine al-ilahiyat wan nubuwat wal ma'ad. Shine imani da Allah. Sannan imani Allah shi ya halitta shi kadai, shi ya mallaki halitta shi kadai, shi yake gudanarwa shi kadai. A waɗannan ɓangarorin guda uku, a nan ne ake samun tauhidin rabbu. Ka ce Allah shi kadai ne rabbu kenan. In ka ce shi kadai ya halitta, kaga ba wanda ya taimaka masa, ba wanda ya tarayya da shi, ba wanda ya ba shi ba. Shi kadai ya mallaki halitta, ba da wani ba, ba da taimakon wani ba, ba kuma wani ba shi ba. Shi kadai yake gudanar da halitta, ba da tarayya wani ba, ba da taimakon wani ba, ba da sa hannun wani ba, kuma wanda ya ba shi ba. Sannan kuma ilah, shi kadai ya cancanci a bauta masa. Duk wanda zai yi bauta ya yi ta ga Allah kadai. Ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa aljanu, ba a bauta wa shaidanu, balle su inna uwasu da na danko da barahaza da aljanu da sauran da iskokai da fatalwa da dodanni. Wasu abin duk shiririta ne ma. Saboda haka mutum ya yarda da Allah kawai ya tsaya ya komai na Allah. Sannan kuma wato Allah yana da sunaye da siffofi, ta nan ake sanin Allah ɗin. Wani wuce wallahu alimun hakim, gafurur rahim, shakurun halim. Ga sunaye ne na Allah: al'a'la, al'ali wal'a'ala, al-malikul maliku, zul jalali wal ikram, Da waɗannan sunayen, da waɗannan siffofin, da waɗannan ayyukan muke sanin waye Allah ta hanya. Dama za ka san abu ne ta hanya uku: ko ka gan shi, ko ka ga mai kama da shi, ko kuma ka samu cikakken labari daga gare shi. To, ta wace hanya aka san Allah? An san Allah ne ta hanyar manzanninsa. Ba wata hanya kuma da ta rage. Ba za ka ce bayan hanyar manzanni akwai wata kuma sabuwar hanya da za a je a san Allah ba irin yadda manzanni suka yi bayaninsa ba. Ba wanda ya san Allah kamar manzannin Allah. Saboda haka dole a karɓi saƙon Allah ta hanyar manzannin Allah. Wa mala'ikatihi, da imani da mala'iku. Su mala'iku Allah ya yi su ne daga haske, kuma ba a ce musu maza, ba a ce musu mata. Maza da kama irin tamu ko mata da kama irin ta mata, kawai mala'ika ake cewa. Ba su da sha'awa. Mala'ika shi hankali ne, ba sha'awa. Su kuma dabbobi sha'awa ne, ba hankali. Mu kuwa aka sa mana hankali da sha'awa. Idan ka biyo sha'awa ka sai ka koma dabba, in ka biyo hankalinka sai ka haɗu da mala'iku. Mala'iku suna sama, su masu hankali ne. Dabbobi kuma suna ƙasa, su kuma masu sha'awa ne. Mu kuma muna da sha'awa, muna da hankali. To sha'awan nan da hankali, a nan halaka ko tsira yake zuwa. Idan ka bi hankalinka zai nuna maka abin da ya kamata, in ka biyo sha'awa ka za ta rufe ma ido. Hujibatin naru bishahawat, hujibatil jannatu bil makari. So da in ka bi sha'awa sai ka zama ulaka kal an'am bal hum adall. In ka biyo hankalinka kuma yana gaya maka nasi ka bi Allah kai, sai ka ga kayi sama, ko kai ƙasa ko kai sama. Saboda ɗan adam yana tsakanin mala'iku da dabbobi, ko ya sama ko ya ƙasa. In ya bi shari'a ya bi Allah ya sama, in ya biyo shaidan da son zuciya da ransa ya yo ƙasa, ya tarar da dabbobi, har ma dabbobin su fi shi kima. Da Allah zai ce ulaka kal an'ami balhum adall, kamar dabbobi suke kai su ma fi dabbobi bacewa. Saboda haka mala'iku su an yi su ne da haske, ba sa ci, ba sa sha, ko ba sa gajiya. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa gajiya. Kuma Allah ya rarraba musu aiki. Ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ta cika maƙil, irin kama abu ya cika tsantsan ɗin nan ka je yana ruƙuƙuƙuƙuƙuƙu, to sama har saboda cika da mala'iku ya ce ba inda za ka yi haka da ‘yan yatsun ka biyu ka ɗora face akan mala'ika. Maƙil take, ba wani fili da za ka iya ɗora ɗan hannunka face mala'ika yana zaune a gurin, ko yana tasbihi, ko yana tahmidi, ko yana takabiri. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku kenan. To mala'ikun nan kowanne da aikinsa. Jibrilu shi ke kawo wahayi, kuma shine babba a cikin mala'iku. Kuma za a halakar da mutane Jibrilu ake turowa. Shi yasa Yahudi suka ce su a mala'ika ba wanda suke ki irin Jibrilu. Man kana addu'an li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Wanda baya son Jibrilu, Allah ya ce ni ne baya so, tunda ni na aiko shi, dan aike yana laifi? Shi yake kawo wahayi, kuma shi yake zuwa. Sun ce tunda shi yake kawo wahayi, shi yake kawo dokoki. To dokokin ba aiko shi aka yi ba. To mala'ika Jibrilu kenan. Sannan akwai mala'ika kuma wanda yake Mika'il. Shi kuma shi yake kula da ruwa da raba arziki da waye duka. Allah ta'ala ya bashi wannan. Sannan akwai mala'ika Israfilu. Shi kuma Israfilu aiki ɗaya tak zai, shine ya busa ƙaho a mutu, ya busa a dawo. Ƙarar za ta sa duk mai rai sai ya mutu. Wannan shine nukiliyan. In ya busa wannan ƙara, wani fika fisuri fasa'iqa man fis samawati, komai da ke samai da ƙasa sai ya mutu. Busa ɗaya. Summa nufika bi ukhra fa izahum qiyamun yanzuru. Da yayi busa ta biyu sai kowa ya tashi, shikenan, sai kowa ya karɓi sakamakon aikinsa. Tunda Allah ya ce kowa zai mutu, to sai a mutu. Tunda ana ta mutuwa ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ne, to sai Allah ya kashe kowa ma, da mai karɓar da mai bayar da maganin da likitan da asibitin da uban da ɗan, kowa ya mutu kawai. Sai kuma kowa ya tashi a yi hisabi. To sannan akwai mala'ika malakul mauti. Shi kuma aikinsa in ajalinka ya ƙare, shi kullum yana duba littafinka ne. To wannan saura loma ɗaya, sai ya zo ya tsaya yana ya tagumi yana jiranka. Kana saka ta a baki kana haɗewa sai ya makare ka, shikenan. In ruwa ya rage ma, in magana ta rage ma, in tafiya ta rage ma, in aure ya rage ma, sai kayi duk abin da shi yasa ya ce ku kyautata wajen neman arziki, domin ajalinku ba zai zo ba sai arzikinku ya ƙare. Shi kawai yana dudduba duniya ne ga suwa za su mutu yau, suwa za su mutu yanzu kuma a yau din, suwa za su mutu nan take.
Ba zai ɗaga ma kafa dan kana ibada ba, ko ba zai saurara maka dan kana sabo ba. Shi sa wani zai mutu yana ruku'u, kaga ba jira ya ɗago ba. Wani ya mutu a sujjada, ba a jira ya ɗago ba. Wani ya mutu yana ɗawafi, wani yana sa'ayi, wani yana aikin haji. Wani ma ya zo yana labbaika Allahumma labbaika, ya faɗo da kan raƙuminsa, raƙumin ya taka masa wuya, nan take ya rasu. Wani ya tafi aikin haji, ana tsaka aikin hajjin sai ya rasu. Wani yana gidan karuwa yake mutuwa, wani yana shan giya, wani yana shan ƙwaya, wani yana kisan kai, yana tsakan laifi yake mutuwa wani, wani yana tsakan ibada, wani yana tsakan magana, wani yana harkokinsa na yau da gobe, sai mutuwa kawai ta zo sai a ɗauke shi. Wani ma program yake yi a Al Jazeera ana, sai kawai aka ga ya faɗi ya mutu kawai. Gashi live ana program, sai aka ga yayi haka baya gani, sai ya mutu. Wani ma zuwa yana live yana saban Allah, ya mutu yana live. Shi yasa mutuwa ba za ta jira ka dan kana abin kirki ba, ko ba ta jira ka dan kana abin tsiya ba. Wanda ya zo ƙarshe shine za a ɗauke ka akai. Shi saboda haka aikin wannan mala'ika ya ɗauki rai. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum hatta idza jaa ahadukumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Ba sa sakaci, ba sa jinkiri, ba sa ɓata lokaci. Akwai mala'ikan da shi kuma aikinsa tsaron wuta, sunansa Maliku. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Shi kawai wuta yake tsarewa, yayi ta duka, yayi ta jibga, yayi ta ɗauri. Daɗi yake ji in yana jibgan masu waɗanda aka ce jibga, saboda umarnin wanda ya sa a jibga yake bi. Ga abin duka, ga abin ɗauri. Wala yu'adhibu azabahu ahad, wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba mai ɗauri irin nasa, ba mai duka irin nasa. Su ce kai Maliku, ka roƙa mana Allah mu mutu. Wai dan wuta ne yake son ya mutu, yace innakum makithuna, ai ba mutuwa. La yamutu fiha wa la yahya. Ba mutuwa, ba rayuwa mai kyau. Akwai ko mala'ikun da su ko Munkar da Nakir, su kuma aikinsa sai ka mutu kawai su zo su tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Amsas kenan, sun gama fayil ɗinsu shikenan. Kai man rabbuka wa man nabiyuka, me zaka faɗa akan wannan annabin da aka aiko? Su ji ra'ayinka akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka bi shi zaka ce a'a, wannan ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, ai shi muka bi sau da kafa, aka ta rigima da mu muka ce sai Annabi Muhammad. Ta to kai ka sha. Kai fa ce wannan na san shi ma kuwa, ha ha ha. Ce baka sa Annabi Muhammad ba, baka ba Annabi Muhammad ba, baka imani da Annabi Muhammad ba, baka so Annabi Muhammad ka bi shi, ka yi imani da shi ba, ka gasgata shi ba, ka bi sakonsa ba. Ce ka yi asara. Ma taqulu fi hadha rajul, aikin su kuma kenan. Akwai kuma waɗanda su kuma aikin su shine rubutu, kiraman katibina ya alamuna ma tafa'alu ma alfizu min qawlin ila ladayhi raqibun atid. Su ko binka suke kawai, duk motsin da kai su rubuta. Ban ɗaki ka shiga, gida ka shiga, zaune kake, baka da ana ganin su ai abin ba zai kyau ba. Shi sa Allah ya ɓoye su. Dama wasu halittun Allah ya ɓoye su, wasu ya bayyana su, ya ɓoye aljanu, ya ɓoye mala'iku, ya bayyana mutane, ya bayyana aiki, ya ɓoye niyya, ko ya bayyana halittarsa, ya ɓoye kansa. Saboda haka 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 komai wani a bayyana wani a ɓoye, haka Allah yake yin halittunsa. To saboda haka aikin mala'iku suna nan da yawa a dankare. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kowa da irin aikin da Allah ya sa shi. Akwai kuma masu bin majalisin karatu, sun ga ana karanta Qur'ani, ana wa'azi, su zo su kewaye gurin, suna lissafa mutanen wanda suka zo, suna cewa to wane wane mun gan shi a wajen abin kirki. Su kuma majalisun zikiri suke bi, da ake zikiri ko ambaton Allah ko karatu ko ilmantarwa, nan suke bi, su kuma suna rubuta sunaye. Akwai masu zuwa suna canjin aiki da safe da yamma, su ma suna nan da yawa, su ma mala'iku ne. Da haka mala'iku wato babu mai sabo ko ɗaya a cikinsu. Babu wani mala'ika da ya taɓa yin sabo ko ɗaya, babu mala'ikan da yake sabo, ba ma wanda ya taɓa yi. Dukkansu nagartattu ne, ba mai saɓawa Allah. Masu saɓan Allah fa daga mutane fa sai aljanu. A cikin wata halitta babu wani mai saɓan Allah daga mutane sai aljanu. Su ne aka ce su yi kuma su ne suke kin yi, amma sauran duka yan biyayya ne. Su ɓeran da kake gani, su zaki, su damusa, su waye, su waye, duk ba kafirai ba ne. Oh? Hato. To saboda haka nan za mu tsaya, sai mu tashi wa kutubihi. Ita amanar rasulu ba a mata sauri, saboda ta ma kullum muna tare da ita cikin azkar ɗinmu, cikin addu'o'inmu, cikin rayuwarmu gaba ɗaya amanar rasulu ta shiga. Saboda haka abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Malam mai tambaya yana cewa sun samu saɓani da abokinsa, Ya yayi don su shirya ko don alfarma watan nan, amma ya ki, shine yake tambaya ko hakan zai shafi ibadarsa. Ai tunda kayi kayi a shirya, dama ce wa khairuhum man bada'a bis salami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka bata tsakanin wani da wani, to wanda ya fi alheri a gurin Allah wanda ya ce a zo a shirya. To da kai ka fita daga wannan gabar tunda ka nema a shirya kuma shi bai yadda a shirya ba, kai ka fita daga wannan. Abin da ya rage yanzu sai a sa kuma malamai a tsakani su kirawo ku su yi muku nasiha. Wataƙila in ya ga wani malami da yake kusa da shi, ko wanda ya san shi, ko wanda ya yarda da shi, ko wanda yake sauraron wa'azinsa, in ya kira shi ya masa nasiha, ya ce to ba komai, abin ya wuce. Wani abin ne wataƙila shi kaiwa, shi yasa ya riƙe abin da kyau. Wani abin kuma ko an manta ko an yafe ba a mantawa. A gani yanzu wani ya tura abokinsa fa ya je nema masa aure, kawai sai ya ji an yi da abokin. Tura shi ya je nema masa aure, je sai ce yanzu ke me zaki da shi gani? Ai na fi cancanta. Yana ta jira ji sako yaya yarinyar na an iyayenta sun amince, kawai sai ya ji an buga invitation da wancan abokin. To yanzu wannan zai Zai mance, amma zai iya yafewa.
mance.
A ba zai iya yafewa, zai iya manta. Akwai abin da baya mantuwa sai dai a yafe kawai dan a zauna lafiya. Wani cin amana aka yi masa ta kuɗi ko ta iyali ko ta gida ko ta kaza, sai kaga ko ya yafe ba zai iya manta ba. So da ya dangana ga girman laifin. Akwai mun shirya mutane masu gaba da yawa, ɗa da uba, makoci da makoci, aboki da aboki, ɗan uwa da ɗan uwa, mata da miji, ‘ya'ya da ubansu. Amma akwai gabar da mu kanmu da muka ji yadda ta faru, ya muka ce kai wannan sai kun je gaban Allah, saboda yadda aka tumurmusa abubuwan, aka lalata abubuwan. Ko kai aka ma wannan kawai kamata ka tashi kawai kai ta zabga mutum mari saboda munin abin. To wani abu ma ce to ko an shirya ma dai ba za a iya wani zama kusa da kusa ba. Kuma duk sanda mutum ya ga mutum sai ya ga bakin abin a ransa, saboda wani mutum ya maka ka aminta da shi, ka yarda da shi, ka gamsu da shi, ya zo ya tafka maka wata tsiyar, malam sai ka ji wani mahaɗiyar zuciya zai faɗi ya mutu saboda cin amanar da aka yi masa. Saboda haka dalilan gaban ne wasu masu ƙarfi ne, wasu sama-sama ne, ɗan abu ne ƙanƙani da za a iya manta da shi. Wani kuma abin babba ne. In wani ya ce maka barin baka labarin da ya sa muke gaba da wani, daga ji zaka ce kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe akwai ɗan adam mai irin wannan halin wanda zai iya yin kaza, zai iya yin kaza. Ba daɗi, wasu fa ba za mu iya faɗa da baki ba saboda munin kai kanka in ka ji ka dinga la'antar wancan mutumin ke. So saboda haka yafa gaba ba abu ne mai sauƙi ba. To tunda baka faɗi me ya faru ba, ka gane, sai dai mu ce ka nemi wani malami ya shiga tsakani. In a nan garin kuke, ku zo nan ku samu yan kwamitin mu, ga su alƙali nan, ga su shugaba nan, su zauna su ga ko abin da za a iya sasanta ne. In wanda ba za a iya sasantawa ba ne, sai a gaya muku abin da za ku dinga yi. Akalla dai salamu alaikum, salamu alaikum. Eh, an kace ko sallama a dinga yi, ta sallama tsaye ko sallama ko test ne a dinga yi, ko da ba haɗa an zauna an ci gaba da hulɗa ba. Wannan ko an yafe fa hulɗa ba za ta koma ba, ba za ta koma ba hulɗa, an riga an ɓata ta. Malam mai wannan tambaya yana cewa yana neman aure ne kuma soyayyar ta yi ƙarfi, kawai sai mahaifinsa ya auri yayarta. Shi ne yake tambaya ko hakan ya haramta, ko babarta ya aura bai hana ka aure ta ba. Ƙarshe ma dai kenan ko kana neman yarinya da aure sai babanka ya je auri babarta, to kai kuma zaka iya auren yar, balle kuma babanka yatta ya aura, kai kuma ka auri kanwar. Ka gani ai da sauƙi ma da ko babanka zai iya auren kanwar, kai kuma ka auri yar, ko ya auri babar kai ka auri yar, ko ya auri yar kai ka auri babar, wannan ba matsala. Ko ku je neman auren ma da shi wanda ya kasa wani ya ɗauka. Eh, babanka ya gani yana so, kai ma ka gani kana so, ka ce to baba sai mu je ba. Ke wannan babana ne tsoho ne, ni ce ke wannan matasan ba akwai ganganci, saurin saki suke yi. Ni za ki ɗauka, kuma kika ɗauke ni kin ga kin zama babarsa, amma kika ɗauke shi har yanzu ke ƴata ce, dole ki gaishe ni. Yanzu ko in na ɗauke ki shi sai ya durƙusa ya gaishe ki. To da haka yake zaɓi wanda za ki zaɓa. Kuma ni kin gani nake ci da shi, ni ne mai kuɗin. Babanka in ya iya kamfen sai ya kada kai, in ka iya kamfen sai ka kada shi. Ya ce to baba ba ka ban mun mana, ya zan ban maka, ba aure ba ne? Tunda dai baka aura ba, amma ɗaya na aura ta haramta ga ɗayan. Da babanka ya auri mace ta haramta gare ka, da ka aura ta haramta gare shi. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Haka auri wannan.
Ko kai ne ne? Akwai lacca a Gombe State University gobe ƙarfe 10 na safen, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Saboda ana gayyata kowa da kowa. Akwai 4,000 daga Hajiya Antu, Allah ya biya mata bukatunta na alheri. Gudunmawa da aka tattaro daga banki: 5,000 Salma Mukutari, 2,000 Fatima Mustapha, 5,000 Yusuf Ahmad, 5,000 Fatima Binta, 3,000 Mustapha Sabo, 20,000 Raji Abubakar, 150,000 Baffa Dukku, 100,000 Yahaya Jibo, 200,000 Alhaji Ali Mai Katako, 30,000 Mai Jalin, 50,000 Mahmud Ahmad, 10,000 Hawa Usman, 20,000 Usman, 12,000 Ali Hassan, 10,000 Ahmad Husaini, 4,000 Zaid Muhammad, 5,000 Yahaya Jibril, sai kuma 5,000 Bello Adamu, sai 4,975 Amina Idris, sai 10,000 Zainab Shu'aibu, sai 3,000 Samina Adamu, sai 20,000 Abubakar. Total nawa kenan? Ba totalin ba ne. To akwai 12,000 na shekara da Alhaji Ahmad Sumaila ya turo daga Ghana. Akwai 500, Allah biya ma bukatunsa, 500 Allah biya shi ya ba shi aikin yi. A tamfa turmi 10 daga PRO Alhaji Adamu Baderi, Provost na FCE ta Gombe Technical, to Allah ya saka da alheri. 5,000 Allah biya ma bukatunsa, 1,000 Allah biya ma bukatunsa, 500, 1,000, duk masu bukatu ne. Bandir na ɗaya na yaji a yi musu addu'a. Izu biyu guda 15, Allah biya musu bukatu. 2,000 Allah biya musu bukatu. Namiji ɗaya ya musulunta, sunansa Desmo Agabos, yana da shekara 18, ya koma Aliyu Agabos, daga Numan ya zo. Allah ya karɓe shi a musulunci, Allah ya tabbatar da shi. Akwai marasa lafiya, akwai waɗanda suke son a yi wa iyayensu addu'a sun rasu, akwai mai son Allah ya ba 'ya'yanta mazajen aure, akwai wanda ya mafarki yana ɗawafi, ya ce wai muna yin ɗawafi, ya yi mafarki muna ɗawafi. To Allah ya sa mu yi ɗawafin hajjin bana tare. Insha Allah ya sa mu je hajji da kai wannan shekarar mu yi ɗawafi, mu haɗa muna ɗawafi insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure ko muka ci harshe Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.